Ali kenan. Ba laifi mutumin da yake da dabbobi ko kayan ababen hawa ya sa musu sunaye. Ba laifi a kira abin hawanka ko dabbobin gidanka ka sa musu sunaye. To masu irin wannan a yanzu sai 'yan farauta. Za ga an sa kare bare, an sa masa wane ne, an sa masa wane ne, duna ko ko sai a sa masa. To ba laifi a sa wa dabba suna wanda za a dinga kiranta da shi. Sai gina Ali yana da raƙumi da ya kira shi da suna Usaifiru. Ya sai da raƙumin duk 20 ba'iran, raƙumi ɗaya bayar Usaifiru a maimakon raƙuma 20. Ko amma cinikin ila ajalin, zuwa wani lokaci. Idan a cinikin kuɗi da kuɗi ne, ya halatta ko bai halatta ba? Dinari da dinari ya halatta ko bai halatta ba? Cinikin dinari da dinari, dinari ɗaya a baka dinari 10, ya halatta ko bai halatta ba? Bai halatta ba. Ya halatta ka bada dinari 10 zuwa gobe da safe a baka dinari 10 ko 20? Bai halatta ba. To amma a dabba ya halatta, a dabbobi ya halatta. Yawwa, kira sai na ya bada raƙuminsa ɗaya, aka bashi raƙumi 20 a maimakon wannan raƙumin nasa. Kuma ba take za a bashi ba, ila ajalin, zuwa wani lokacin. Wa haddathani an Malikin an Nafi'in anna Abdullah ibn Umara ishtara rahilatan bi arba'ati ab'iratan madmunatin alayhi yufiha sahibaha birrabzati. Ubaidullah ya ce ya yi min hadisi ya karɓa daga Imam Malik, shi kuma daga Nafi'u, shi kuma daga Abdullahi dan Umara. Silsilatu zahabi kenan. Wato wasu ka ce hadisan da suke kaiwa ga Abdullahi dan Umar babu wanda ya kai wannan inganci. Shi yasa malamai ba sa cewa akwai isnadin da ya fi wani inganci, sai dai isnadin malam wane ko sahabi wane a duk isnadansa, to isnadin wane daga wane zuwa wane zuwa wane shi fi inganci. Wala taqul ko asahu li sahabiyyin aw banat, yana cewa Allah dan furi yake kawo a Misbahur Rawi, baka cewa wai ha isnadi kaza ya fi kowane isnadi inganci, sai dai ka ce isnadin mutanen Sham da yake kaiwa zuwa ga wane zuwa ga wane, to duk a isnadin malaman Sham babu kamar wannan isnadin a inganci.
Ba za a yi ƙungiya.
Ba za a yi
Kowanne.
Ba a ce isnadi ya fi kowanne ba, sai dai a jingina ga sahabi. A duk hadisai isnadin da suke kaiwa ga sahabi wani, to isnadinsa zuwa.